أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya. Yau za mu tashi shafi na 93 a fasali mai magana akan mustahabban sallah. Mala ya ce faslun, wannan fasali ya zo yi muna bayani wa mustahabbatu salati, mustahabban sallah tazidu ala salasina fadilatan, ta ala salasina fadila, wato ta sun karu bisa ga mustahabbi 30. Al'ula, mustahabbi na farko, ƙira'atul ma'amumi, karatun mamu, ma'al imami, tare da liman, fi sirriya, a cikin sallah wadda ake karatu a sirce. Kenan duk inda liman ke karatu a sirce, shi mamu ba shiru ɗai shi kai, shi ma yayi karatu. Asaniyata, mustahabbi ta biyu, raf'ul yadaini, ɗaga hannuwa, inda shuru'i, wajen wato shiga sallah. Inda shuru'i fi takbiratul ihrami, wajen shiga kenan, wajen kabbar harama, wajen shiga sallama, wajen kabbar harama faqat, nan kawai yake ɗaga hannuwa, in ji malamai Iziya. In ya ɗaga hannuwan nan, yuhazi bihima mankibaihi, ya dabranta su da kafaɗun shi, ƙa'imataini, suna tsaye, ya miƙe wato kanun farutan shi na tsaye, ya tadda su, ya daidaita su da kafaɗun shi, sai ya yi kabar harama. Malamai Izi ya ce nan wurin ne kawai mutum ke ɗaga hannuwan shi. To nan sai in ce muna da hadisi wanda ya ce ana ɗaga hannuwa ba nan kawai ba. Hadisin da Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito radiyallahu anhuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yarfa'u yadayhi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana daga hannuwan shi, hazwa mankibaihi, dabra kafaɗun shi, idza ftataha sala, idan zai buɗe sallah. Kenan in zai buɗe sallah wajen kabar harama yana daga hannuwan shi. Sannan yana daga su wa iza kabbara lirruku'i, idan zai yi kabbara, zai yi ruku'i, kabbara nan zai yi ruku'i, yana kuma daga hannuwan shi. Wa iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, kuma in ya dago da kanshi daga ruku'i yana daga hannuwa. Rafa'ahu ma, yana daga hannuwa nan kazalika, kamar yadda ya daga wajen kabbara harama. Wa qala, sayyidi, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Wa kana la yaf'alu zalika fi sujudi, wajen yin sujuda ne kawai abbai daga hannuwa. Kina wannan hadisi ya ture waccan magana ta cewa wurin kabara harama ɗai ake daga hannuwa. Na'am, Allah ya samu gane, Allah ya fahimtar da mu. Na'am, malam ya ci gaba cewa wata da wilul qira'ati, da zin dogon karatu, tsawaita karatu mustahabbi ne fi subuhi, a cikin sallah asuba, wa zuhuri, da azhar. Kenan ayi dogon karatu cikin azhar, cikin asuba da azhar. Lakin fi subuhi atwalu, sai dai cikin sallah asuba ya yi tsawo, ayi sallah asuba ayi mata karatu hiye da wato na azhar. Wa taqsiruha, da ainihin takaita karatun a yi shi gajere, fil asri, a cikin sallar la'asar a yi karatu gajere, wal magribi, da magariba. Wa tawassuduha, da tsakaita karatu a yi shi ba dogo ba gajere ba, fil isha'i, a cikin wato sallar isha'i. To abin da tsawaitawa gwargwado gama abin da fuka suka yi bayani, in ka tsawaita karatu daga hujurati, tuwar mufassal kenan, daga hujurati zakkuwa wannan zai'ati, in ka yi karatu nan cikin wannan tsakiya, cikin wannan wuri, to ka tsawaita. Abin da a tsakaitawa ba dogo ba karatu ba, ba gajere ba, in ka karanta abasa zakkuwa la uqsimu bi hadha balad, to kai karatu ba dogo ba ba gajere ba.
Idan ka yi karatu daga washamsi zakkuwa, wato zakkuwa ƙasa, ka yi karatu wato gajere. Wancan na tsakaitawa daga abasa zakkuwa wa laili idza ya gasha nake so ice. Abasa zakkuwa wa laili idza ya gasha nan ne tsakaitawa, ba dogo ba gajere ba. Wadduha zakkuwa nasi shine takaitawa. To idan ka takaita karatu sallan la'asar da magariba, takaitawansu shine wadduha zakkuwa nasi. Idan ka tsakaita karatu cikin isha'i, ba kai dogo ba kai gajere ba, shine abasa zakkuwa wa laili idza ya gasha. Idan ka tsawaita karatu cikin azhar da asuba, kamar yadda mala ya ce, shine hujuratu zakkuwa wato wannan fi'ati. Amma ba dole wai sai nan ne za ka yi karatu ba. Karatun magariba kana iya karanta a cikin bakara, kana iya karanta da inda kake so, ba dole wai sai nan ba. Malamai dai sun kwatanta abin da a tsawaitawa ne da tsakaitawa da takaitawa. Allah ya samu gane. Wa taqsirur raka'ati thaniya, da takaita raka'a ta biyu anil ula ga ta farko, ya zama raka'a ta farko ta hi ta biyu dogon karatu, mustahabbi ne. Wa taqsirul julusi al-awwali an thani, haka nan takaita zama na farko idan bai kai na biyu tsawo ba wajen tahiya. Tahiyar farko idan bata kai ta biyu tsawo ba. Wa qawlu rabbana wa lakal hamdu, da faɗan rabbana wa lakal hamdu shi ma mustahabbi ne in ji malam, lil ma'mumi, ga mamu, inda qaulil imami, lokacin da liman ya faɗi sami Allahu liman hamidahu, mamu ya ce rabbana wa lakal hamdu, malam ya ce mustahabbi ne. Walil fazzi, haka nan shi ma mai sallah shi kaɗai mustahabbi ne ya ce rabbana wa lakal hamdu ba'ada ma ya ha, bayan ya faɗi sami Allahu liman hamidahu, tunda shi kaɗai ke sallah, ya ce rabbana wa lakal hamdu mustahabbi ne. Wa tasbihu fi ruku'i was sujudi, da yin tasbihi da ake cikin ruku'i da wanda ake cikin sujuda, malam ya sa su cikin mustahabban sallah. Wa ta'aminu, da cewa amin sirran, asirce, idan ka yi karatu wato ƙarshen ka karanta fata kai ƙarshe ka ce amin asirce in karatunka na asirtawa ne. Na'am, in ana karatu bayyane liman ya kai ƙarshen fatiha sai ku ce amin bayyane. Wa huwa qawlu amin, shine faɗa amin ta aminu kinnan, ka ce amin lokacin da fatiha ta ƙare, ba'da al-faragi min al-fatiha, bayan ƙarewa daga fatiha. Bil maddi, da madda aka yin shi, amin shine amin. Amma in ka karanta shi ba da madda ba, amin, kamar kana umarnin mutum yi imani ne, kana kamar ka ba da umarni ne ga wani ka ce yayi imani, in ka ce amin, wato bai zama a wato amin haka ake so a karanta shi. Amma in ka ce amin, kamar ka yi umarni a yi imani ne. In ka duba can, wailaka amin, kai can ka yi imani. Na'am, Allah ya samu gane. Kenan da madda ake yin shi, wato bil madda ana karanta shi da madda ma'at khafifi, tare da sawwaƙawa kuma ba da ƙarfi ba. Ai ismullahi ta'ala, sunan Allah ne maɗaukakin sarki, wa nunuhu madmuma alan nida'i, nunun tashi ana yi mata dhamma akan kira in za a ƙaddarawa kira, ai at-taqdiru abin ƙaddarawa ne, kamar za ka kira sunan Allah ne ka ce ya aminu, ya aminu, kinan ya Allah istajib du'a'ana, amsa addu'a mu wadda mun kai, saboda karatun Fatiha addu'a ce. Ka kai ƙarshe ka yi addu'a sai ka ce ya aminu istajib du'a'ana, ya Allah amsa addu'a mu wadda mun kai cikin Fatiha. Wala yu'minu al-ma'mumu, mamu bai cewa amin khalfal imami, yana baya ga liman, fil jahariya, a cikin sallah ta bayyane, illa idza sami'a qira'atahu, sai in yaji karatun shi. Kenan mutane sun yawa, kana can bayan baya ga jama'a, mutane sun yawa baya ga liman, ya zama babu mukabbiratu sauti, kenan babu farle wanda zai daga murya ya kai, kai dai kana tsaye ne baka jin karatun liman saboda nisan ka.
Mala ya ce in ya zama haka nan to baka cewa amin, tunda baka ji karatun ba bale ka ce amin. Na'am. Wal qunutu, haka nan al qanut fi subuhi da ake yi cikin sallah asuba faqat kawai. Ba'da al faragi min al qira'ati, bayan an gama karatu, fi raka'ati saniya, cikin raka'a ta biyu. Qabla ruku'i, kahin ayi ruku'i aka yin wannan alqanut sirran, a sirta ake yin shi. Wa lafzuhu, lafazin wannan alqanut, wa huwa shine Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah mu muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna neman gafararka, wa nu'minu bika, mun yi imani da kai, muna yin imani da kai, wa natawakkalu alayka, kuma muna dogara gare ka ya Allah, mun dogara gare ka, ba mu da kowa sai kai, komi ya same mu da gare ka ne, komi mun ka samu da gare ka ne. Wa nusni alayka alkhaira, muna yabon alkhairi gare ka, kullahu, dukkan shi. Wato nashkuruka, muna gode maka ya Allah, wala nakfuruka, ba mu kafirce maka. Wa nakhna'u laka, muna kaskantar da kai gare ka. Wa nakhla'u, muna son raga maƙimbinka, kinan ragamar da shedan ya samu na yaggiyar da shedan ya samu na tayi sha mu ta inda yake so, to muna son ce ta ga wuyan mu mu kibin shi mu bi ka. Wa natruku man yakfuruka, muna barin duk wanda ya kafirce maka, babu ruwan mu da shi, babu alaka tsakanin mu da kahiri in ba ta sayi da sai suwa bace. Allahumma ya Ubangiji, iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, walaka nusalli, gare ka muke yin sallah, wa nasjudu, muna yin sujuda, wa ilayka nas'a, wato zuwa gare ka muke yin sa'ayi, muna tafiya, wa nahbidu, muna gaugawa, narju rahmataka, muna neman rahamarka, wa nakhafu azabaka, muna tsoron azabaka, aljidda, mai tsanani. Inna azabaka, lalle azabaka, bil kafirin, ga kafirai, mulhiqu, mai riskuwa ce, lalle kafirai za su gamu da azabaka in an je lahira. Wannan ita ce wato alqanut, wadda ga mazhaba malikiya ana yin ta bayan wato cikin sallah asuba raka'a ta ƙarshe, wanda hadisi ya nuna shi wannan alqanut manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shi ne idan wata musiba ta samu. Idan wata musiba ta samu ne aka yin alqanut, kuma ba ga sallah asuba kawai ba, kowace sallah. Liman na addu'a, mamuna cewa amin. Masu malikiya sun ɗauki wannan alqanut cewa bayan kowace sallah asuba raka'a ta ƙarshe, na'am, kahin ayi ruku'i. Allah ya fahimtar da mu. Na'am. Wa du'a ba'da tashahhud sani, haka nan addu'a da ake yi bayan tahiya ta biyu. Tahiya ta biyu bayan ta ƙare ana yin addu'a kahin a sallama. Wa taqdimu yadayhi hina yahwi bihima lisujudi, sannan da gabatar da hannuwan shi hina yahwi, lokacin da ya sunkuya, ya gabatar da hannuwan shi bihima, da su hannuwan nan, lisujudi, ga sujada. In zai yi sujada ya zama hannuwan shi ya riga sun ka riga kama ƙasa, ala rukubataihi, bisa ga gwiwoyin shi, ya zama hannuwan shi sun riga kama ƙasa kafin gwiwoyi. Wa taqdimu rukubataihi, da gabatar da gwiwoyin shi, ala yadaihi, bisa ga hannuwan shi, inda alqiyami, lokacin da zai tashi. In mutum ya hito da sama zai yi sujada, zama hannuwan shi sun riga kama ƙasa. Idan zai tashi ya zama gwiwoyin shi sun riga barin ƙasa bisa ga hannuwan shi. Wannan duka mustahabi ne in ji malam mai Izziya. Wa aqadul hinsari wal binsari wal wusta, da kulle wato shimke hinsar shine ƙaramin yatsa na hannu, wal binsar mai bi mishi shine binsar, wal wusta da na tsakiya, farce na tsakiya, waɗanga a shimke su min al yadil yumna, daga na hannun dama, ma da sababata, sai a miƙe sababa wato manuniya, wal ibhami, da ibhami babban yatsa. Su mutum ya aza hannun shi bisa cinye shi, ya jimƙe wannan hannu, hinsur da binsur da wusta, ya jimƙe su, ƙaramin yatsa da mai bi mai da tsakiya, ya miƙe hannun shi manuniya da babban yatsa, hannun na bisa cinye shi, min al yadil yumna, na hannun dama, ma da sababa wal ifhami minha, daga wannan hannu, fi tashahhudaini, a cikin tahiyya biyu, lokacin da ya zama yana tahiyya Ya dafa hannun shi, tahin shi ga cinye shi ta hauni, hannun hauni, hannun dama ko ya shimƙe wannan yatsu, wato ya miƙe manuniya da kashedi yana yin tahiya. Wa yuharriku sababa, shi manuniya nan ya riƙa motsa shi. Wa ya taqidu bil isharati, ya kudurta da miƙe wannan yatsa, bil isharati biha, miƙe ta da ya ita wannan yatsa, ya kudurta cewa annaha midradatun, ita wata wato tsuma ce lishaidani ta koran shaidan. Idan yana motsa ta yana tahiya, wannan motsawa na taimaka mai ga natsuwa, kamar wata bulala ce ta koran shaidan. Wa yabsudul yusra, ya shinhida hannun shi na hauni. Wa wadu'u yadaini, da aza hannuwan shi da yake yi alal rukubataini, bisa ga gwiwoyin shi, fin ruku'i, cikin ruku'i. Cikin ruku'i ya dafa hannuwan shi ga gwiwoyin shi mustahabbi ne. Wa wadu'uhuma, da aza su hazwa uzunaihi, dabra kunnuwan shi, au qurbahuma, ko kusa ga kunnuwa, fi sujudi, cikin sujada. Lokacin zai sujuda ya dawo hannuwan shi, ya sa kan shi tsakanin hannuwan nashi kenan, dabra kunnuwan shi ko kusa ga kunnuwan shi. Mustahabbi ne. Nan za mu dakata, mintocin da darasin ki iya ɗauka sun cika. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu, amfane ainihin wanda duk suka saurari wannan karatu. Abin da mun kai kuskure cikin, muna fatan Allah shi ya yi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.